Dama ni nawa bayanin shawara ne da kuma ɗan jan kunne kaɗan. Domin duk abin da ya kamata in ce an faffaɗi mahirin jayansa. Saboda abin da zan faɗa shi ne dangance da maganan tsaro ɗin nan, irin gudunmawar da ya kamata mu bayar ita ne shawara zuwa ga a gwamnatance. Don babban abu, akwai aiki mai girma, mai ƙarfi, mai nauyi a gwamnati wanda yake hannun gwamnati yake. Domin dalilin da ya sa ni faɗi haka, shina da kyau a gwamnatance gwamnati ta ba iyayenmu sarakai na ƙawayenmu tsaro, domin su suke ganin abubuwan da yake faruwa a ƙauyen da suke kula da su. Saboda abin da sani ce haka, akwai wani abu wanda ya faru satin da ya wuce, yanzu haka ma a ciki ake. Akwai wani ɗan wani da an kai kidnapping ɗinsa a ɓangaren nan dai Sokoto za a ce, ɓangaren wurin local government, inda ake tsare da shi a jeji. Ana nan ƙofar gidansa ana roƙon Allah, ana karatun Ƙur'ani, amma shi da yake a jeji da waɗanda suke tsare da shi su suke gaya masa karatu me ake a ƙofar gidanka. To kaga wannan me ya nuna? Ya nuna akwai 'yan gari wanda suka san ana roƙon Allah kan ya samu hita. Matakin farko kenan. Mataki na biyu, da an ka tattauna da su, don magana nake maka satin da wuce ne fa, da aka tattauna da su aka kai matsaya akan za a kai musu abin da za a kai musu. Shi wannan da tsare da kanansa aka je wurin kan kuɗin. Kafin a je da kanansa an gaya musu cewa ga kanansa yana zuwa mai kama kaza. Shi kanan haka yana wurin tsaye. Da aka je da kanan sai suka kama kanan suka ce kai ne Nasiru, suka zaunar da shi, suka ajiye shi, suka sako yayan. Kaga abin da ya sani ce akwai aiki a hannun gwamnati wanda ya kamata yi. Su emiyoyinmu da sauran dagatai suna da kusan ƙanshin labaran kirminonin da ake zaune da su a anguwa, amma akwai abin tsoro saboda za su na cikin haɗari. A matsayinka na emiya, idan baka ba da haɗin kai ba wasu kirminoni, ka tashi ka je wurin commissioner of police ko DPO kai report ko gwamna, to ka sani in ka dawo gidanka sai dai ka kwana wani waje. Kaga tun daga gida an bar tsaro. To wannan shine babban mataki. Tawa shawara da zan ba, ba magana bace mai tsayi, wani abu ne wanda ya faru kuma ga dalili wanda tabbatacce, ba wai labari na ji ba, a kai ma ake yanzu haka. To nan inda cibiyar bala'in take kenan, wannan abin da kake gani. Matuƙar ba a tsare waɗanda suke kula da mu, emiyoyinmu da suke kula da wannan jikan wane ne, wannan ɗan wane ne, wannan kakansa wane, in ba a tsare su ba suka samu tsaro, to lallai yana da wahala su kuma su ba gwamnati report ɗin kirminonin da suke a cikin eriyoyin da suke kula da su. Su ko wannan kirminonin su za su dinga kiran da suke a cikin jeji, alhalin ba su san me yake gari ba, su zo gari su zo su yi ta'annati. Don haka shi ya da zan bayar a gwamnatance, in ya kai kunnan gwamnati to walillahi alhamdu.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ni nawa an yi magana kan ƙalubale, amma abu da aka fi so shine a bada mafita ga ƙalubale da yake fuskantar Arewa ta fannin tsaro. To na jira ne na ji ko maganan da zan yi akwai wanda zai riga ni. So da aka kusan ƙarewa ban je an taɓa abun ba. Duk da cewa shi Malam Shamaki da kuma security expert ɗinmu sun taɓa abubuwa guda biyu. A kansu nake so na ɗan yi tsokaci a kai. Na farko shine harka na ilimi. Ilimi yana da faɗi, kuma idan aka ce za a yi magana a kansa kusan kowa zai iya ba da muhimmancin ilimi ga al'umma. To amma akwai wani sashe ko kuma ɓangare na ilimi da na ga kaman an ɗan fita daga ciki ko kuma ba a taɓa su ba, wanda shine na wayarwa. Zai yiwu ka samu mutum ya yi karatu, ya yi digiri, ya yi kuma, amma ba shi da wayewa na zamantakewa, Ba shi da wayewa na sanin haƙƙoƙinsa, me ya kamata gwamnati ta masa, me ya kamata shi kuma as a citizen na gari ko na ƙasa ya yi. To, wayannan abubuwa guda biyu suna da muhimmanci sosai ta fannin ilimi. Saboda shi ɗan ƙasa a kowane society ko kuma a ƙasa, farko abu da yake so daga gwamnati, shi expert ɗin ya yi magana kan social contract, shine tsaro na life and property. To kusan wannan shine mafi muhimmanci ko mafi muhimmin abu da ɗan ƙasa yake so, musamman mutumin da ba Abuja yake ba, yana wajajen Zamfara, Kaduna, Maiduguri da sauransu. Saboda baya tsammanin komai a wajen gwamnati ta wajen harka abin da zai ci ko kuma abin da zai sha, ko haƙƙoƙi ne nasa da gwamnati da ba ta bayarwa kuma shi baya nema. To idan aka duba ta haka, ya san cewa wayannan haƙƙoƙinsa ne da gwamnati ta yi, ya kamata ta bashi, kuma ya kamata a san cewa ya san hanyoyi da zai nema, ta inda shi expert ɗin ya soma magana. Akwai social media, of course, yana da amfani wajen isar da saƙonni. Ya ba da misali na EndSARS protest da aka yi. To amma fa idan muka koma, akwai local ko local concern as an indigene kana community. Mun san cewa idan maganan wayewan aka sake koma masa, aka samu cewa idan za a wayar da mutane akan siyasa ko kuma zamantakewa, kowane community suna da yarensu, suna da addininsu, suna da al'adunsu da ba zai saɓa ba, kuma suna da nasu da zai iya isar da saƙon. To idan ya zama suna da waye wannan, sai ya zama bayan haka idan suna da buƙata da gwamnati, ba wai za su zo Abuja ko kuma su damuwansu ba zai zama abin da shugaban ƙasa yake ba. Akwai first concern, akwai priority. Idan kuna community, kun zaɓi kansila, kun zaɓi member, kun zaɓi chairman, idan ƙalubale da kuke samu na rayuwa ya zama su za ku soma tunkara, to za a saurare ku da sauƙi, kuma it's easier ku yi communicating da su, saboda dole ne za su sake dawowa, ko da ba zai kai shekara 4 su ce za su zaɓi, za su nemi vote ku da sauransu ba. Za ku rayu da su, ba Abuja suke ba, kuna da chairman, kuna da members a House of Assembly. To duk abin da suka iya yi za su yi, abin da ba su iya ba shine za a wuce a je ga national level, saboda tsarin ƙasa akwai national, akwai state, akwai local government. So idan muka ce za mu haura mu je, za a sha wahala, da kuma rashin wayewanmu da muke da shi a ƙasa, a ƙasan, a lowest level ɗin, ba zai isar da sakonninmu ba. To a wayar da jama'a, a yi sensitizing ɗinsu, a ba su awareness na politically, a ba su sensitization na zamantakewa tsakaninsu da muhimmancin ranmu ɗan adam da sauransu. Ina ga shi ne zai sa su nemi dividends da ake so su samu daga gwamnati, abin da ya shafi ko ruwa ne ko wuta ne. Saboda idan aka yi providing wani amenities ɗin a society, yawancin matsalolin nan ba za su samu ba. Idan hanyoyin nan namu suna da kyau, kidnappers ba za su tsaya ba. Idan hanyoyin Maiduguri suna da kyau, abin da 'yan Boko Haram suke yi zai yi sauƙi, idan ma bai kare gaba ɗaya ba. Na gode.
A gurguje, na farko dai, kamar yadda na yi magana wancan zaman da muke yi, muna buƙatar kowace jiha, in ma ba kowace local government ba, su kafa FM na wayar da kan mutane. Akwai wurare da dama suna zama ne kamar duwatsu, ba su san abin da ke faruwa duniyan nan ba, sai abin da aka gaya musu shi za su yi. Bari misali, kamar a Salama Radio da yake a Kafancan, ko shakka babu duk mutumin da ya san Kafancan, bayan ma mun gama wannan, ko ka buga waya ko ka je da kanka, za a gaya maka cewa Salama Radio ta taka rawa ƙwarai da gasken gaske, domin nan da shekara 3 da aka kafa gidan rediyon nan, ko shakka babu duk wanda ya je Kafancan a yau zai tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a Kafancan. To abin da nake kira, kowace karamar hukuma to kafa FM, ba maganan addini a ciki, ba maganan kabilanci a ciki, ba maganan bangaranci a ciki, ba maganan siyasa. A samu mutane amintattu waɗannan dama ba za su yaudari mutane ba. So in aka yaka nan, ko shakka babu akwai mutanen da wato jahilci zai ragu. So na gode ƙwarai da gaske.
Ni ba dama abin da zan dan ƙara a kai shine kamar maganan da shi Pastor Colin ya yi, na ji daɗi ƙwarai da gaske, tunda ya zo daidai da mu ma abin da muke faɗa a cikin addinin Musulunci, ayar da ya kawo ta cikin Bible cewar in har baka so ma ɗan uwanka ba abin da kake so, to kana cikin matsala. To mu akwai hadisi na Annabi da ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li nafsihi ma yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Lalle imanin ɗayanku, imani faith ɗinku ba zai cika cikakke ba har sai ka so abin da ka so wa ɗan uwanka, abin nan da kake so wa kanka ka so ma ɗan uwanka. Shin kana so a kashe ka? To imaninka bai cika ba idan ka kashe. Kana so ka kwana da yunwa? Ba ka so, to imaninka bai cika ba idan ka bar ɗan uwanka ya kwana da yunwa. Kana so a zage ka? Ba ka so, to idan ka zagi wani imaninka bai cika ba. In imaninka bai cika ba kuma aljannan nan da kake ta fata ba za ka same shi ba. Ina ga idan muka tsaya kan wannan maganan ayan ta Bible da wannan maganan, ina jin idan da iyakacinsa shi kadai za mu tsaya, to ina jin ba abin da zai sake faruwa a duniya, kuma babu wani wanda zai sake shan wahala a cikin faɗin duniya ga baki ɗayansa. Saboda duk abin da kake yi na rashin daɗi kai baka so a yi maka shi, to shi kenan kar ka yi ma ɗan uwanka. In ko ka yi, to imaninka bai cika ba. In imaninka bai cika ba kuma aljannan nan kai faɗa heaven heaven kullum ba za ka same shi ba. Ina jin ni dan abin da na son dan abin nan kenan kar na manta.
Shamaki yana so ya ƙara.
Shamaki?
Za a rufe ne ko za a ba da mafita? Cikin bayanan da na yi a kan a cikin jawaban da na yi a kan nizami da tsari na tsaro da yake tabbatuwa wa kowace ƙasashen duniya da suka kafa tsaro a ƙasashensu kuma suke alfahari da tsaron, shine na faɗa guda uku: samar da ilimi da abin dogaro da kai na al'ummar ƙasa, kadalika kuma a tsare wato cin hanci da rashawa yadda kuɗin idan ya tafi aikin za a yi. Mafita kuma shine idan gwamnati ta sha'awar irin wannan zama da muka yi, shine mafita shine a aiwatar da shi a aikace, al'ummar ƙasa su samu mafita.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Wato masha Allah, kusan jawabi na na ƙarshe, ina son yi mana tuni ne. Shi tsaro a ƙarƙashin tsarin dokar ƙasa yana abin da ake ce ma exclusive list, wato ita gwamnatin tarayya ita take da hurumi akan tsaron. Shi yasa kusan dukkan jawaban da na yi na nuna muhimmancin ɓangaren zartarwa da kuma majalisa na ƙasa. Ba shakka akwai gudunmuwa da jihohi ke yi, to amma a tsarin da muke da shi yanzu suna gudunmuwar nan ne a matakin taimako, ba wai kama misali yanzu muka duba abin da muka ce ma security vote, gaskiya in kai mishi dalla-dalla zai iya shiga hurumi ma na abin da bai dace ba. Dalili don jihohi ba su da wani hurumi a ƙarƙashin tsarin dokar ƙasa yanzu akan harkar tsaro. To kuma an ɗauki maƙudan kuɗaɗe an ba su. Kuma abin da ke barin mamaki, kuɗaɗen nan ba a yi musu audit, ba a sa ido a kansu. Misali sai abin da shi gwamna ya ga dama ya yi da shi. To a ƙarƙashin nan ne yawanci suke bayar da gudunmuwa. To a taƙaice dai abin da nake son nuna mana, akwai matsala a yadda ake da tsarin tsaron shi kansa, wanda kuma idan muna son mu bayar da gudunmuwa, to ya kamata waɗanda ke wakiltar mu mu yi musu magana, shi kanshi tsarin su duba, su tabbatar da cewa dama da gwamnatin tarayya take da shi, to a ɗan rage daman nan ya dawo jiha, su ma su samu ɗan dama wanda za su ringa bayarwa a harkar tsaro.
Wato ina ganin kamar yadda muka dukanmu muka amince cewa inda za mu kwana muna wannan bayani akan batun tsaro ba zai ƙare ba. Sabili da haka mun yi maganganu masu ma'ana, mun ba da shawarwari masu ma'ana. Ni da ke da kai duka 'yan Najeriya ne, ba mu da wata ƙasa sai Najeriya. Saboda haka muna da gagarumar gudunmuwa da za mu iya badawa a matsayinmu inda muke, domin ganin cewa na farko ƙasar nan ta ci gaba da kasancewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Na biyu kuma an samu wannan ci gaba da ake buƙata ta kowane fanni. Wannan batun tsaro kamar yadda muke bayyanawa, mun kuma ba da gudunmuwa iyaka gwargwado iyakacin iyawanmu domin ganin cewa mun samu Cimma wannan buri na tabbatar da tsaro da za a samu ci gaba. In ba an samu tsaron nan ba, komai ma durƙushewa zai a Najeriya. Ana batun Majalisar Ɗinkin Duniya tana kiyasin cewa za a yi fama da yunwa, ana ganin za a yi fama da yunwa a wannan ƙasa sabili da wannan matsalar tsaro. Sabili da manoma ba su iya samun sun je gona ba, ko kuma sun je gona ba su iya samun sun girba ba. Sabili da haka wannan bala'i ne ba kaɗan ba. Muna fata Allah zai kawo mana wannan ƙarshen wannan bala'i. Muna fata Allah zai ba shugabanninmu a hikima da basira da ikon shawo kan wannan matsala. Kamar yadda shi a mai magana na ƙarshe da ya magana ta batun Zamfara, yana maganan cewa ana addu'a nan, ana faɗa ma waɗanda suke garkuwa da wani ana addu'a, ma'ana akwai wani daga nan da yake ba da, wato kenan ashe mu ma muna da gudunmuwa da za mu ana ba kidnapper gudunmuwa, ashe akwai gudunmuwa da za mu iya ba gwamnati ita ma da su jami'an tsaron. Eh, ana fuskantar matsalar idan kai ka kai bayani, kana gudun kar a sanar da ga wanda ya kai bayani. Amma ina jin lokacin da muka zauna da shi ministan harkokin 'yan sandan nan, sun bayyana mana cewa suna da lambobi da za ka iya aikawa da ko saƙon ko ta kwana ba waɗanda ba za su ambaci sunan waye ya aika musu saƙon nan ba. To lokacin da za mu gayyaci jami'an tsaro domin su yi mana bayani abin da suke gudunmawa da suke nema ga talakawa, za mu roƙe ku idan akwai wanda har yanzu yake neman bayanai daga wurin jami'an tsaron nan ko kuma da shawarwari, sai ku kasance a wannan lokacin. Na san nan ba da jimawa ba sun bani alƙawalin cewa wannan dama suna son ta domin su yi ma 'yan Najeriya bayanin abin da suke buƙata daga gare su domin ganin cewa an tafi tare an kuma cimma nasara a tare. To mun gode, muna ƙara godiya ƙwarai da gaske domin kasancewa da kuka yi a wannan zaure. Sai mun sake gayyata ku. Salamu alaikum.
Ka kira. Wannan ita ce lambar da ma'aikatar sadarwa tare da haɗin gwiwa da jami'an tsaro suka amince cewa ko da ka ga wani abu da ke damunka a gundumarku ko a yankinku ko a jihar da kake ko a maƙotanka ko a gidanka, ka ga abin da ya tsorata ka komin dare, ka kira wannan lamba 112 a jikin wayarka ta hannu, to akwai wanda zai ɗauka ya ɗauki damuwarka ya kuma aika da saƙonka ga jami'an tsaron nan cewa ga matsalar da ke wuri kaza. Saboda haka wannan lambar ita ce za ka iya bugawa daga wayarka ta hannu. In ka buga 112 ka kira, to za a ɗauka, za a kuma yi magana da kai, za ka kuma bayanin abin da ya dame ka. To wannan ita ce lambar mu dai da aka ba mu. Saboda haka Allah sa ya amfane mu duka. Kamar yadda shugabarmu ta faɗi, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri da kuka zo wannan zaure, da fatan yadda kuke ba mu goyon baya. Na sha faɗi kullum kuma sai na faɗa, Nasiru zai ce me ne kullum sai kin faɗi wannan? Na ce a'a, ƙara a gaya musu su ji daɗi cewa da bazar su muke rawa, domin ku ne ake wa'annan shirye-shiryen. Da fatan kuma ya ƙa'itar da kowa, kuma mutane sun fahimta sun kuma amfana, sun ɗauki darasi daga ƙwararru wayanda suka yi bayani da babban yayanmu da yau ne karansa na farko na halartar wannan taro. Na ce mishi ya zo, don ba yadda za a yi a ce ana irin waɗannan tarurruka ire-irensu da suka sa kayan sarki a da suka gama aikin nan suka ajiye, ba su kawo mana wasu darussa da zai zama mana abin koyi ba a cikin wannan harka na tsaro da muka shiga. To shi kan shi bayanan da ya yi na cewa kan mu fa ɗauka cewa soja zai ba mu zaman lafiya, mu ne kanmu ya kamata mu samar wa kanmu zaman lafiyar nan. To aiko wannan shine muhimmin bayani, domin tunda ake wa'annan tarurruka gaskiya ba wanda ya taɓa fitowa ya ce mana mu fa sojojin nan ba mu za mu kawo muku zaman lafiyar nan ba fa, ku ne masu kawowa. Za su zo su faɗi abin da suke yi ne a matsayinsu na jami'an tsaro. In sun fito sun gaya mana cewa ba fa su ne za su ba mu zaman lafiyar nan ba, to aiko za mu gane cewa da ni da ita da shi da maƙocina mu ne ya kamata mu zauna mu tattauna tsakaninmu, yaya za mu yi mu kare kanmu da gundumar da muke da yankin da muke da inda muke da zama, yaya za mu yi mu kare kanmu in wannan abu ya faru da mu, wane mataki za mu ɗauka. Kan mu ce a'a dole mu nemi soja mu kira shi, ba ruwan shi, ya gaya mana ba shi zai kawo mana zaman lafiyan nan ba, mu ne masu kawo kanmu zaman lafiya.
Aiko mun samu, mun amfana, mun kuma koyi darasi, mun san lalle abin da ya kamace mu mu yi daga nan in mun fita. To kowa ya ɗau ma kansa alƙawali na cewa zai taimaka in dai harkan damuwa ta same shi ko maƙocinsa, a haɗa kai a kira wannan lamba 112 ɗin nan. Da farko a yi bayani ga damuwa, sannan ku da kanku kuma ku haɗa kai ku nemi hanyar sulhunta shi kafin taimako ya zo muku. Mun gode ƙwarai da gaske, mun gode. A madadin 'yan uwana abokan aiki na Nasiru Adamu El-Hikaya, Awali Salihu, Benjamin Gawan, Shamsiya Hamza Ibrahim, Aisha Mu'azu da Hauwa Umar da Sale Shehu Ashaka, duk da aka taimaka wannan shiri ya kammala, da kuma babbar editar mu da ta zo daga Muryar Amurka can can daga Washington DC, ƙasar Amurka. To ni Madina Dauda da nake jagorantar cibiyar nake cewa mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Mun gode ƙwarai da gaske. Ban san ko Nasiru zai ƙara wani abu ba.
Babu kawai komai, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye ya sa kuma wata rana muna raye mu sake dawowa mu ce to duk abubuwan da aka yi nan an samu zaman lafiya, an samu kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki a Najeriya.
Mu ce mun yaba da zaman lafiya.
Janar, mun gode ƙwarai da gaske. Muna fata wani taron za mu sake ganin ka lami lafiya, ka sake halartar irin waɗannan taruka. To jama'a, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, mun gode ƙwarai. Assalamu.